Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 35 mun sai ne inda Zayyid yake cewa masoyiyar shi, "Idan na tuna lokacin da Allah zai ɗauka raina, sai na ji hawaye na zuba daga idanuwana."
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Ke ce wadda na haɗu da ita na farko wadda ta haska min rayuwata cikin muminai. Ke ce wadda na haɗu da ita na farko wadda ta cire ni cikin shaye-shaye. Yadda nake nan Maryam, kullum ina godiya ga Allah kuma in gode miki, na tabbata iyayena suna miki godiya. Burina shine duk yadda kike so da ni, ki same ni a yadda kike so. Kuma ina umarce ki, idan kina so na, kar ki taɓa yin wani abu ba bisa ra'ayinki ba, don ra'ayinki shine ra'ayina. Ta ce, "Me yasa kana yi min magana haka? Me yasa kake tsinkar da zuciyata? Me yasa kana ban matsayin da ban kai ba? Insha Allahu ni da kai za mu yi aure. Ina so ka bar wannan maganan da kake faɗa min. Kullum idan na ji wannan magana a bakinka, ji nake tamkar zan rasa ka. Kai ne wadda zan aura, kuma kai ne wadda zai ma biyayya iya rayuwata, muddin umarninka bai saɓa wa Allah da manzonsa ba." Zayyid ya fita daga cikin motar, ta biyo shi. "Me ya faru?" Ta tambaye shi. "Zayyid, ina zargin ka, ko baka so na ne?" Tare da zuba masa ido. Jin haka Zayyid ya juya yana kallon fuskanta ya ce, "Haba, haba Maryam, wani irin tunani ne haka? Kin manta da ni ne? Ko har yanzu baki yarda na sanja ba? Ko kina so ki sani cikin wadda manzon Allah ya ba da misalin su a matsayin munafukai? Bana karya, bana saɓa alkawari, kuma duk wadda ya ban amana bana saɓawa. Kina saman zan munafurce ki ne? Ba wai bana son in aure ki ba ne. Ke ma kin sani idan na fita harkanki iyayena za su fushi da ni. Kuma darajanki a gabana ba zan taɓa haɗa shi da wani ba illa iyayena. Ba zan taɓa bijire miki ba muddin ina raye kuma ina lafiya. Samun ki a matsayin budurwata kuma wadda zan aura tamkar samun aljanna ne. Kullum ina tunani ya ƙarshen rayuwata za ta ƙare. Ina so ranar tashin kiyama in karɓa littafina a ta hannun dama. Kullum ina tunanin mutuwa kuma ban san ran da zan mutu ba, ya hankali na zai kwanta? Ina so in tabbatar miki idan ina raye, wallahi, wallahi duk abin da kike nema in yi miki in faranta miki a duniya zai miki. Zai kasance zan rasa rayuwata ce ta nema miki abin da zai faranta miki. Taɓa zamo min abu mai nauyi ba. Maryam, ina son ki kamar yadda nake son raina. Ina ƙaunar ki kamar yadda ina ƙaunar rayuwata cikin nishaɗi. Tsoron ran da zan rasa ki kamar yadda nake tsoron mutuwa. Don Allah ki haƙuri, kar ki sake irin wannan tunani." Ya rungume ta yana cewa, "Maryam, Maryam." Maryam ta ƙwace kanta ta ce, "Zayyid, ya isa haka. Ba ga mutane ba? Wallahi ka yi kuskure." Ya ce, "Ki yi haƙuri, na san na yi kuskure." Ta ce, "Ka yi shiru, na san da haka." Tare da sa hannunta a bakinta. Ya kamata in tafi yanzu don lokacin sallah ya yi. Suka yi sallama, Maryam ta shiga motarta, Zayyid kuma yana kallonta. Tana zuwa ƙofar gida ta hango Zubairu a ƙofar gidansu, sai Maryam ta tuna da alkawarin da ta yi masa. Shi kuma Zubairu yana kallonta. Ta fito daga cikin mota ta ce, "Wallahi Zubairu, na manta da alkawarin da muka yi." Zubairu ya ce, "Gashi na jima a nan kuma ga mangariba ya gabato." Maryam ta durkusa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, gobe zan same ka. Kaga bai kamata 'ya'yan musulmai suna magana a lokacin sallah ba." Ya ce, "Ki tashi, ba komai, sai kin zo." Ya shiga motar shi ya tafi. Ahmed da Fatima ba su dogon soyayya ba aka ɗaura musu aure. Aka yi biki ne a Borno a gidansu Fatima. An ci naman kaji da kuma naman shanu. Baba Amar ya gina ma Ahmed nashi gida kusa da wadda yake ciki. A ciki ne zai zauna da amaryarsa. Malama Aisha, Alhaji, Sumayya, Zayyid, Madina, Sa'ad duk suna wurin bikin.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa.
Mutanen garin ba su san Farida ta yi aure ba domin kar a taddo maganan da ya wuce. Bayan kwana 3 Fatima da mutanen suka yi sallama da su suka tafi. Farida ta yi farin ciki wadda bata saman a rayuwanta ba, don kowa ya santa a garinsu ta yi rayuwa sosai kuma ta nasu kamar ba ita ba. Duk abin da Ahmed yake so shi take, duk abin da baya so sai ta bari. Washe gari Maryam ta je ƙofar gidan su Zubairu kamar yadda ta yi mai alkawari. Ta yi sallama, "Salamu alaikum." "Wa min alaikum salam," Zubairu ya amsa tare da fitowa. "Haba Maryam, ki shigo gida mana." "A'a Zubairu, bai kamata in shiga cikin gida ba, ka yi haƙuri mu yi shawarar nan a nan." Ya ce, "To ba komai, tunda shawara za ki ban akan yadda zan tafiyar da asibiti na, sai mu je asibitin, ko ya kika gani?" Ta ce, "Bismillah." Suka shiga mota sai asibitin, suka samu ma'aikata sai gaisuwa ake musu, "Sannu da zuwa ranka daɗe." Aka kawo musu kujera suka zauna a keɓaɓɓen wuri, sannan ya ce, "Maryam, ke mace ce wadda ta san ya kamata. Na buɗe asibiti ne a nan garinmu. Na fi so ki ban shawara a wurin buɗe asibitin, amma kin ɓoye cikin yara. Gaskiya ban ji daɗi ba, amma hakan bai ɓace ba, za ki iya ban shawaran yanzu." Ta ce, "Na farko ka yi haƙuri, gaskiya ban yi ma daidai ba. Ni dai abin da zan iya baka shawara shine tunda ka nema shawara a wurina, duk abin da za ka yi kar ka taɓa yi kai kaɗai, ka nema shawaran ma'aikatanka, ko kuma idan za ka canja wani tsari yadda za a yi, ka nema shawara a wurinsu. Kuma idan suka ƙi, kar ka taɓa yin fushi, ka nema ka ji yadda za a yi ta bakinsu. Na biyu shine albashinsu ya zama maka kamar bashi ne wadda kake jira lokacin ka biya. Kar albashinsu ya shiga cikin wani wata. Kuma ka yi musu abin da ya kamata. Idan ka yi haka, ba za ka taɓa samun wani damuwa da su ba." Suka zaga cikin asibitin, Zubairu ya gode mata, ya sake cewa, "Tunda kin kammala makaratunki, za ki iya taimaka ki kula da ma'aikata da kuma bukatansu duk in ji ta wurinki." Ta ce, "Zubairu, ka yi haƙuri, ni mace ce kuma na kusa na yi aure. Ba zan iya karɓar wani aiki ba. Ya kamata namiji za ka same shi ka ba shi wannan aiki. Jiya ma na je wurinsa a asibiti don ya riga ya kawo komai a kaina." Zubairu bai ji daɗi ba yadda ya ji Zayyid ya samu lafiya. Ya yi shiru bai ce komai ba. Maryam ta kara da cewa, "Ya kai shiru?" Ya ce, "Maryam kenan, in ce miki kai ki yi aure ko yaya? Sai in taya ki murna kuma na sake taya wadda za ki aura murna domin ya yi dace ya samu mace na gari." Suka yi sallama da ma'aikatan suka tafi. Baba Lado da Garba Mai Kananzir suna zaune suna sa ranar auren Maryam da Zayyid. Cikin masu gasar samun Maryam a matsayin matarsu duk sun zo sun fitar da manufarsu, har ma Zubairu da Sadiq sun faɗa mata gaskiyan sana'ansu, kuma idan ta amince za ta aure ɗayansu za su bar yin sana'an da suke yi. Har ma suka ce mata, "Me yasa ba za ki yi farin ciki idan kika sa ɗan adam ya bar ayyukan da yake yi mara kyau ba?" Ta ba shi amsa, "Me yasa ba za ka yi abu saboda Allah ba? Ni ba kowa ba ne, ni baiwan Allah ne kuma ɗan adam. Allah ya umarce duk bawansa ya iya ƙoƙarinsa ya ga ɗan uwansa ya shiga cikin hanya mai kyau. Zan umarce ka ka bar wannan sana'a saboda Allah."
Kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 37.
Haskawa. Wayyo ƙauna.
Kalar ki fata burge ni,
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ni.